Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Aka Yi Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Mukarraban shugaban Najeriya Bola Tinubu sun ce za su tabbatar da an gudanar da binciken da ya dace da kuma hukunta gwamnan babban bankin Godwin Emefiele kan laifuka da ake tuhumarsa na zagon ƙasa da tattalin arziki. Na kan gaba a mukarraban, Ibrahim Kabir Masari, ya ce sun ji daɗin yadda shugaba Tinubu ya dakatar da Emefiele ba da wani jinkiri ba. Ga dai Nasiru Adamu El Hikaya da ƙarin bayani.
Masari ya ƙara da cewa duk abin da bincike ya tabbatar, to ba shakka shine zai zama mataki na gyara da za a ɗauka bisa alwashin shugaban na garan bawul ga sashen kuɗi na ƙasar, inda ya zargi Emefiele da yin karan tsaye.
Mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, matsayin shi na mutum wanda yake kwato ma talakan Najeriya hakkin su, yake faɗa da azzalumai, don gani da irin matakin da ya ɗauka a kan wannan azzalumin mutum, tsohon shugaban babban bankin Najeriya a Godwin Emefiele, yanda ya cutar da bayan Allah, ya karya bayan Allah, ya nemi ya wulaƙanta mutane, ya nemi ya gurguntar da demokradiyyar Najeriya saboda kawai bai buƙatar shi. Ya nemi ya yi shugaban ƙasa, Allah bai bashi ba, talakawa suka ƙi goyon bayan shi. Shine ya kawo wannan tsari don ya azabtar da mutanen Najeriya, ya ce zai canza kuɗi, ya yi abin da ya yi. So ashe wannan mutum azalimi ne, ya wawura kuɗaɗen talakawan Najeriya. Kusan duk mutumin da yake son ci gaban ƙasar tarayyar Najeriya ya ji daɗin wannan mataki da aka ɗauka.
Shahararren ɗan majalisar wakilai Gudaji Kazaure da ya yayata bayanai daga kwamitin shugaban ƙasa na binciken harajin da bankuna ke karɓa, ya ce ya tattara takardunsa tsaf don ba da shaida kan zargin badakalar da Emefiele da mukarrabansa suka aikata.
Bincikenmu kuma ya nuna mana mutumin nan ya riga ya aikata laifukan nan, an yi da bashin ɗin kuɗaɗen al'umma, an daɗe ana ɗiba kuɗi ta kowane hanyoyi. Aka ce za a bashi kariya, aka bashi kariyar sojoji, aka hana a kama shi. Kuma inda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai kishin ƙasa, shine ya yi ƙoƙari ya ga cewa lallai an dakatar da shi domin a bincike shi, a tabbatar da wannan zargin, domin a yi adalci wa 'yan Najeriya saboda dukiyar al'umma da aka sulwantar.
Gudaji Kazaure, yanzu kamar kana zaune kana ta dariya kenan da ka ga an tafke shi Emefiele.
Ba maganar dariya, takarduna na karkaɗe dai. A yanzu haka na karkaɗe takarduna, ina jira a kirawo ni domin mu ci gaba da wannan kwamiti.
A yanzu da Emefiele ke hannun jami'an tsaron farin kaya na DSS, za a jira a ga mataki na gaba da bisa al'ada zai zama gurfanarwa gaban kotu, ci gaba da tsarewa, bincike na gudana ko kuwa ba da beli. A yawanci abin da aka saba gani, matuƙar aka dakatar da jami'in gwamnati, to yayi ban kwana da kujerarsa kenan. Ga misalin tsohon gwamnan banki Sunusi Lamido Sunusi, tsohon shugaban EFCC Ibrahim Magu, tsohon babban akanta Ahmad Idris da sauransu. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya. Wata fashewa da ta afku a masana'antar roka da bama-bamai a Turkiya ta yi sanadiyar rugujewar wani gini a jiya Asabar, lamarin da ya sanadiyar mutuwar ma'aikata biyar da ke ciki. Fashewar ta faru ne da misalin ƙarfe 8:45 na safe a harabar kamfanin sarrafa injina da sinadarai mallakar gwamnati da ke wajen babban birnin ƙasar Ankara, in ji gwamna Vasip Sahin yana shaidawa manema labarai. Sahin ya ce mai yiwuwa fashewar ta faru ne sakamakon wani sinadari mai guba a lokacin da ake samar da sinadarin dynamite. Masu gabatar da kara sun fara gudanar da bincike a hukumance, in ji shi. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jihohin Gujarat da Maharashtra da Goa da wasu yankuna na gabar tekun yammacin Indiya na cikin shirin kota kwana bayan da masana yanayi suka yi gargaɗin cewa guguwar iska mai ƙarfin gaske a tekun Larabawa za ta ƙara tsananta cikin sa'o'i 24 masu zuwa. Hukumomin sun faɗa wa masu kamun kifi da su dakatar da ayyukansu na tsawon kwanaki 5 masu zuwa.
Farko muna yawa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabuwayin sarki kana mamallakin ranar sakamako, godiya wanda cikin ganin damansa ya kaddara saduwar mu a wannan dandali mai tarin albarka, wato dandalin nan na Kasuwa A Kai Muku Dole. To yau shirin ya kawo mu birnin Kumasi na jihar Ashanti a ƙasar Ghana, anda muka tattaki zuwa ɗaya daga cikin manya-manyan kasuwanni da ake hada-hada, musamman na dabbobi da suka hada da shanu da akuya da rago da dai ma sauransu. Kasuwan Da yake hada al'umman ƙasashe da dama, musamman Afirka ta Yamma. Ni ne naku Hamza Adam, na tare da ni wasu masu ruwa da tsaki cikin harka na wannan kasuwa da ake mata kira da suna Mayanka ko kuma Kumasi Abatuwa. Za mu fara jin tarihin wannan kasuwa a taƙaice. Ranka daɗe, ko ka faɗi mana sunanka da mukaminka a wannan kasuwa na Mayanka, sa'an nan ka yi mana takaitaccen bayani akan tarihi na wannan kasuwa.
Ni sunana Muhammad Ibrahim, amma an sani da suna Alhaji Baba Amina. Mukamina nan gani ne treasurer na Cattle Dealers Association Ashanti Region na gari.
Wato kai ne mai tattara kuɗaɗe na ƙungiyar haɗin gwiwar masu sayar da shanu daga nan jihar Ashanti.
Ba da sinta kuma ni na advisor. Aikin da muke yi, ni na gaje shi wurin ubana ne. Kuma da nabi ubana ya koro mi yanda abin ya sa shi ma da ya zo ya da aikin. Shi ma uban shi ya sa cikin aiki. A lokacin nan dan nan can she iyayenmu suna zuwa can har Boko ne. Suna sayo shanu su da kansu. Bakin boda suke san shanu shi su kawo nan ga. Ana kawo nan ga kuma a zo a sayar ma 'yan fawa, su ma su yi aikin su sayar. Ya zo kan mujilin daga baya an ka zo ana sayan shanu nan daga kasan Farai. Daga Farai a kora kasa, ana korawa kasa tun Farai nan har zuwa Kumasi nan ga. A zo a sayar da ma fawowi su ma su yi aikin shi a ba masu ci. Yau ya zo ya kan mujilin da ya zama na motoci sun kai yawa, ana doko shanu nan daga Burkina, ana doko su daga Mali, ana tafiya da lori a kawo su har Kumasi nan ga. Wansu a kai wansu Takoradi, a kai wansu Accra, a kai wansu Obuasi, duka wuri ne mana jama'a suke da yawa wanda suke amfani da nama. To mu nan ga Kumasi dai ana kawo mu nan ga. An kawo mu nan ganga kuma da can muna da wurin yanka. Da yamma lokacin Kwame Nkrumah aka gina wurin. An ka yanka, ana je san kasa, a fede kasa, a yi aiki duka kasa ake yi, amma kasan nan kuma lokacin wurin an concrete shi ne. To shi daga baya gwamnati ya duba ya ce a'a, wurin nan ba tsafta kamar batun ciwo, shi yasa shi gwamnati ya haɗa kai da gwamnatin Canada. An ka zo aka gina mana babban wuri abatuwa. Yau wurin muke amfani da shi, an ka sai sa shi a shiga wurin aje a yanka, sa bai kwantawa kasa. Sama ake aikin duka har ƙarshe duka kafin a sa cikin mota. Baya haka nan muna doktocin dabbobi suna yawo cikin wurin yankan. Da an yanka an ba da ciki, sai doktocin zo su duba cikin nan, ana duban ƙirjin nan da sauran a gani in akwai wani ciwo, to wurin nan shi a duba a gani ciwon nan ya kamata a ci ko bai kamata a ci ba. In sannan bai kamata a ci ba, shi a kira mai san da kan shi zo ga mai sa ga fa gwada ga ciwo kaza, ciwon ga baya a ci naman. To wurin nan shi a soke naman, lokaci ake bin nama ya je kasa, aje kasa shi a zuba mai magani DDT. Akwai da ake tonewa rami sha a zuba naman wurin a rufe, ba ya da kowa ya ci.
Ka san shekaran da aka kafa wannan wato mayanka?
Mayankan ga an kafa shi lokacin Gold Coast ne, lokacin an ka kafa, lokacin nan ga dokan daji ne, shiga nan gaba na da wuya.
Alhaji, ko ka faɗi mana sunanka sa'an mukaminka a wannan kasuwa? Sa'an nan wani bayani za ka yi mana kan wato irin dabbobin da ake wato kasuwancin su daga nan?
Sunana Muhammad Suraju Alhaji Tahiru. Ana kira na da Alhaji sunan da aka saba kira na kenan. Youth da muke da shi na Mayankan ga, ni ne chairman su matasa. Ina murna da wannan tisha mai albarka. Mu dai ta fanni sayar da shanaye mu muke. Aikin da ya fi ƙarfi nan kenan shine shanaye da akuyoyi da raguna. To fannin mu ne na wajen shanaye. Shanaye nan daga Burkina har zuwa Ghana. Shanaye da ke sa da wajen dukan najin nan suke kawo muna.
Ranka da muka shanu nawa kuke ku tattara, sannan mutane nawa suke hada-hada a nan kowace rana? Za ka kiyasta.
Shanu dai bai da adadi. Domin da wani lokaci mun san kamar mandi haka muna muga kamar garke ko kuma loruka suna su zo wajen 10 ko fiye da 10. To amma yanzu mun yi ƙarancin fawoyin nan, mun yi ƙarancin su, kamar yanzu in ce ma shanu suna zuwa kaza ko adadi kaza, zan ma karya ne.
Kace fawoyin ku sun rage, me ya haifar da raguwar su a wannan kasuwa? Don saboda na san in ka duba nan za ga jama'a ne da dama, ana nan ana ci gaba da sai da sayarwa na dabbobi wa hasatan shanu. Me ya haifar da ƙarancin fawoyin?
To haka da ne, ka san aikin da ake yi na batun kuɗi sayar da sayarwa akwai bashi, kuma especially nan mu muke aikin mu muna lamunce musu na ana bashi a ce kwana 3 ko kwana 4. To yana juyawa ne da kuɗin ka ya ba wani, in ya zo in babu sa dole na zai samu matsala kenan, sai ga samun kuɗi na zama mishi wuya, yau gobe yau gobe, sai ga ya kamata ya zauna gida. To.
Abin da ya sa kenan da yake da ba farin kuɗi muke sayarwa ba, ana ba su lamuni ne, in me shi ya ya ce sa guda ya ci ma kwana 4, kwana 5. To ana yi ana yi, in dai shanu ya short, shi ma ya short wajen biyan kuɗin, domin ba kuɗin kawai yake aiki ba, ya karɓi nawa, ya karɓi nawa, ya karɓi wa, sai sa ana juyawa. To da shi ne matsalan da ya bar fayoyin wasu suka janye kenan.
Bari mu duba batun matsala da ake fuskanta a yanzu wanda yake ya shafi duniya ga baki dai, shine karyan tattalin arziki na ƙasashe, wanda akwai bullar cutar corona, ko da yake ƙasashe da dama sun fara farfadowa, sa'an nan kuma ga mamayar da Rasha ke ci gaba da ya Ukraine, wanda ya yi sanadiyan wato faɗuwan darajar kuɗin Ghana bisa wasu kuɗaɗe haka da ake harkoki da su a nan ƙasan Ghana, musamman dalan Amurka da saifa da naira da dai sauransu. Mun san shanu cikin saifa ake saya daga ainihin Burkina Faso da wasu ƙasashe da ke makotaka da Ghana, ko kuwa?
Haka nan ne. Kusan ma har da Ghana yanzu kasuwan da ake na shanu, mostly the whole Ghana lissafin sefa ake, domin shanayen Ghana da kan suna zuwa Burkina ne su zo su so su kawo Ghana. To su ma su zo mana da shi kuma shi. Shi sa in saifin ya je sama, dole shanu ya je sama. Don kamar shekara kenan da ko bai kai shekara ko shekara da kuɗin shanu ya je sama. To kuɗin shanu kuma ya je sama, ina jin ya komo kasa kuma ba sauƙi ba ne mu Ghana. Don shanu yanzu daga 100 plus 100 million yanzu ya ji kunya mu a kuma shi ko kuma mu a aiki wajen aikin mun ga 100 million, 150, an da shanu 200 million fawa ya si. Canjin nan na cikin matsalar da ya kawo muna, don mostly shana da ke zuwa duka kusan yan saifa ke abin ga suke kawowa.
To bari zo wurin Alhaji. Alhaji, gana ana tunkarar wato babban sallah, kuma babban sallah dai kusan ba fawowi kaɗai ne suke shigowa a nan mayanka suna sayan dabbobi wa hasatan shanu da rago ba. Akwai waɗanda dama ga gida ne suke son su yi layya sai su iso nan. Ya farashin ainihin wato shanu in mutum yana nema muƙaddara sa madaidaici haka wanda za a iya a yi layya da shi zai samu?
Karan na ganin Allah ya yarda an yi shanu, saboda yan Burkina nan sai suna kai mafi yawan shanu suna kai Abidjan ne. Cikin kashi 100 shanu da za a fito da su Burkina a ce kasu wurin sayarwa, to kamar kashi wurin 60 ko 70 ana kawo ga Abidjan ne. To shi mu suka gamu da wanga halayya da ke ruwan sosai da shanu sun shi kuɗi za su hanya shi a ƙwace, wani kuma na an ba su fake da sauran, sai suka yi sai hankalin su ya komo kan nan. To shi sa na kwanan gan shi nan gashe muka samu cunkoson dabbobi. To mukan cunkoson da shi mu kan muna gani kamar ga shekara an yi shanu. Dabbobi na kuma da mo in dai shanu suka yawa, muna gani kamar price na ya sauka. Yanzu haka ma mun fara gani price na mai yana sauka kadan kadan. To shi muna duwa inda suke zuwa nan dai sun zo hakan nan. Tuna gani kamar price na ya sauka.
Wasu ƙalubale ne kuke fuskanta haka cikin wannan aiki tsakanin waɗanda ku da suke harka, sa'an nan kuma tsakanin ku da hukuma gwamnati haka?
Kalubalen da kusan dai wallahi yanzu mun solve, domin sabon MD da muka samu ga kusan danwanmu ne, ya zo komi yana alaka da mu.
Wato wakilin gwamnati kenan ko da ke jan akalar tafiyan wannan kasuwa?
Abatuwa, eh, shi na abatuwan kenan, shine MD. Shi sa wani abu da shi ya yi shawara da mu, me muka gani ko kuma me muke so, abin da muke so muka gwada mishi yana kamantawa yayi. Kamar farko wani lokaci muna samun problem wajen shan ruwan dabbobin nan. Shanaye yanzu ba su fita waje saboda nan yanzu ya zama cikin gari. Amma cikin ikon Allah ya yi ƙoƙari ya kamanta ya sassa light.
Da an doko shanun daga Burkina za su da sun riga sun cross border, hanyar na akwai bariya da yawa, shi muna samun complain ana tare su, shi sun ba da rashawa. Ina cikin maibar ma shanu suke mai suke tsada. To cikin haka nan mu da Burkina aka haɗa kai, shi an kafa wani ƙungiya. Shi ƙungiyar na son Ghana Agro Pastor. Shi yasa in mota ya riga ya load shanu in zai zo, akwai wani sticker da ake ba shi, na biyan wani kuɗi kadan ne. Ya an ka ba sticker da ya mona motar nan ba inda za ta shi kuma. Expenses sun nan sai rage. Muna da National Cattle Dealers Association. To su manyan mu nan mu da su muka ga mu sun zo kuma sanan mu da su muka yi shawara. An ka ba da su wani suka je Burkina aka yi wannan.
Shi dai wannan yana daga cikin nasarorin da kuka cimma. To banda wannan fa, akwai kuma wasu nasarori haka da kuka samu cikin wannan sana'a da aka kafa tun ainihin wato lokacin kaka da kakanni?
Eh, nasara da muke nema da muna neman taimako ne wurin gwamnati. Ya kamata gwamnati ya invest cikin aikin. Ya zuba jari ciki.
Ya taimake mu. Wani lokaci gwamnati ya koyi Agric Development Bank, su mu da su mun zama kan za su ba mu wani kuɗi mu muna aiki. To da abin ya zo an ka fari muka suka an shi sunan nake mu da sauran suka ce ba su komo ba. Kuma kai ga kuma mafi da yawan shanu kana samun labari a ce kamar daga Konongo abin agogo shanu sun ci gonan mutane suka duk wannan shanu ke zuwa suna nan suna bannan nan duka ba shanun Gana ba ne, ana fito da su kasan Hausa, kasan Burkina ake zuwa nan ga zo a kawo su zuwa ci mai zuwa neman abinci. Don dai muna da abinci ne, why not da gwamnati mu ma taimake mu mu fara mu ma kiwon dabbobi ma mu samu dabbobi da zai ishe mu gana nan, amma mu tafta shi ma kasan waje.
To da ma masu sauraro, ina da kyakkyawan zaton mun nishaɗantu kana mun ilmantu da tattaunawa da muka yi da wasu daga cikin masu ruwa da tsaki cikin wannan kasuwa na dabbobi da ake makira da suna Mayanka. Sunana Hamza, na yi maku dukkaninku baki da fata na alkhairi daga nan birnin Kumasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To za mu yi nasiha akan yara waɗanda Allah ya bamu. Aikinmu ne na iyaye, Allah ya bamu domin mu kula da su, mu tarbiyyantar da su, mu ilmantar da su, mu ciyar da su, mu shayar da su cikin hanyar Allah, mu koya musu tsoron Allah da kuma sanin Allah. Wannan shine tushe na rayuwar yaro. Tun yana yaro ka nuna mishi sanin Allah da tsoron Allah, ya girma da su. In ya girma da su, to wannan za shi ta kuma sai tarbiyya ta bi daga baya. Amma in ba haka ba, ana cikin wahala. Abin da yasa yau muke shan wahala, saboda wasu iyayen ba su kula da iyalansu ba. Alhali suna iya su ba su motoci, suna iya su ba su gidaje, amma ba shi ba ne wurin Allah, ba shi ba ne biyan buƙata. Shi Allah abin da yake so, tun kana yaro ka san ayoyi na Allah a cikin zuciyarka, kana koya ma yaranka yau da gobe, yau da gobe, sai gani tsoron Allah ya shiga cikin zuciyar shi, sanin Allah ya shiga cikin zuciyar shi, kuma mugunta babu ta. To yau wahalar da ake akwai cikin duniya, inda gaskiya za mu iya duba, rashin aikinmu ne na iyaye, ba mu tsayawa aikin da Allah ba mu na kula da yaranmu, yawancin ba ma cika shi. Sai mu ƙyale su suna yin abin da suka ga dama, watakila ma har taya su muke. To amma abin da Allah yake so, amana ce ya ba mu, kuma in ba mu yi wannan aiki na tarbiyyar da yara ba, gaskiya za mu shiga shari'a da Allah. Kuma abin da yasa ya ba mu waɗannan abubuwa, saboda yana son al'umma ta gari, al'umma da za ta girmama shi, za ta ɗaukaka shi, za ta yabe shi, za ta yi mishi sujada cikin ruhu da cikin gaskiya. Shi ne abin da Allah ke nuhi zuwa ga kowane ɗan adam. Amma saboda sakaci yasa duk kuke ganin muna shan wahala a cikin da mu da yaranmu. In ba mu yi wannan aiki ba, to za mu shiga cikin shari'a da Allah.